Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 30 cikin watan Mayu, shekara 2022. Allah mai aminci ne kashi na uku. Allah mai aminci ne kashi na uku. Inda aka ba mu karatu yana daga Yahaya Sura 14 aya 1 zuwa 4. Yahaya Sura 14 aya 1 zuwa 4. Kada zuciyarku ta firgita, kun yi imani da Allah, ku kuma gaskanta da ni. A cikin gidan Ubana akwai manyan gidaje da yawa, in ba haka ba, da na gaya muku. Zan tafi in shirya muku wuri, in kuwa na je na shirya muku wuri, zan komo in karɓe ku wurina, domin inda nake kuma ku kasance. Inda za ni kuwa kun sani, hanyar kuwa kun sani. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar haddacewa tana daga Yahaya Sura 14 aya 3. Yahaya Sura 14 aya 3. Idan na je na shirya muku wuri, zan komo in karɓe ku wurina, domin inda nake kuma ku kasance. Yahaya Sura 14 aya 3. Yahaya Sura 14 aya 3. Idan na je na shirya muku wuri, zan komo in karɓe ku wurina, domin inda nake kuma ku kasance. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Allah mai aminci ne kashi na uku. Allah mai aminci ne kashi na uku. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin alkawarun Allah wanda amincinsa zai kawo cikatawar shine zuwan Yesu Kiristi na biyu. Ubangiji Yesu Kiristi ya yi alkawari a madadin Trinity mai tsarki cewa zai dawo ya kai mabiyansa gida. Bisa ga ayar haddacewa ta yau da muka gani daga Yahaya Sura 14 aya 3. Yahaya Sura 14 aya 3. Haka kuma wannan haddacewa ta yau wadda kuma take cikin inda muka samu karatu, wato daga Yahaya Sura 14 aya 1 zuwa 4. Yahaya Sura 14 aya 1 zuwa 4. Kaunataccen Ubangiji, abin bakin ciki ne cewa mutane da yawa, kuma musamman wasu masanan tauhidi, yanzu suna cewa Yesu Kiristi ba zai dawo cikin jiki ba kuma. Masoyi, idan wannan koyarwa ta Shaiɗan ta rinjaye ku, to ina rokanku ku sake tunani. Sake karanta Littafi Mai Tsarki naku, kada ku yarda da wannan koyarwar Shaiɗan cewa Yesu Kiristi ba zai sake dawowa cikin jiki ba. Bari Allah ya ba mu fahimta, amin. Allah mai aminci ne, kuma ba zai taɓa yin alkawali da ba zai cika ta ba. Idan muka dubi inda muka samu karatu, musamman Yahaya Sura 14 aya 2, musamman Yahaya Sura 14 aya 2, Yesu ya ce, idan ba haka ba, da na faɗa muku. Ya san cewa za a samu masu izgili, masu yaudara da kuma masu shakka game da zuwansa na biyu, wato Yesu Kiristi ya riga ya san wannan. Ya kaunatattu, ina gaya muku yau cewa Ubangijinmu da kuma mai cetonmu Yesu Kiristi zai dawo, kuma ba da daɗewa ba, lalle tabbas zai dawo. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin fahimta, mu kuma yi na'am mu zauna a shirye muna jiransa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, mala'iku sun tabbatar da alkawarun da ya yi wa almajiransa a madadin Trinity. Cikin Littafi Mai Tsarki, idan muka dubi Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 10 zuwa 11, Ayyukan Manzanni Sura 1 aya 10 zuwa 11, za mu ga cewa sadda Littafi Mai Tsarki ya ce sa'ad da suke duban sama, wato manzanin Yesu Kiristi tare da almajiransa, sa'ad da suke duban sama, yana tafiya sama, wato Yesu Kiristi, sai ga waɗansu mutum biyu a tsaye kusa da su, tsaye da fararen tufafi, wanda kuma sun ce, ya ku mutanen Galili, Don me kuke tsaye kuna duban sama? Wannan Yesu da aka ɗauke daga gare ku zuwa sama zai zo kamar yadda kuka gan shi yana tafiya sama. Kaunatattun Ubangiji, ashe lallai mala'ikun Ubangiji sun tabbatar da cewa Yesu Kiristi zai sake dawowa. Kaunatattun Ubangiji, manufar wannan saƙon mala'ikun nan guda biyu ne, wato manufar suna nan a kunce guda biyu. Na ɗaya, manufar wannan sako da mala'ikun nan suka bayar shine waɗanda suke tunanin cewa Yesu Kiristi ba zai kasance da aminci ga alkawalinsa na zuwa na biyu ba, ya kamata su sake tunani. Wato mala'iku ma sun yi shaida cewa bisa ga amincin Ubangiji Yesu Kiristi, alkawarin da ya yi cewa zai sake dawowa domin ya ɗebe mutanensa ya kai su inda yake, to lalle wannan alkawalin tana nan tabbaceciya. Domin idan ya dawo daga ƙarshe za su ji kunya, sai dai idan suka tuba. Kaunatattun Ubangiji, duk wanda ya bi maganar Shaiɗan bai ba da gaskiya cewa Yesu zai dawo ba, har ma ba tuba ba, to lalle a ƙarshe za a ji kunya. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga wannan tsotsayi a cikin sunan Yesu, amin. Na biyun manufar wannan tsako da mala'ikun nan suka bayar ita ce, waɗanda ba su gaskanta da amincin Allah ba game da zuwan Yesu Kiristi na biyu, lalle ba za su shirya kansu ba, kuma sa'ad da suka mutu cikin wannan rashin bangaskiya zai yi laifi su tuba, kamar yadda aka naɗa wa ɗan Adam zai mutu sau ɗaya ne kawai, bayan mutuwa kuma sai shiriya. Idan muka dubi Ibraniya Sura 9 aya 27, Ibraniya Sura 9 aya 27 ya ce tunda an ƙadara wa ɗan Adam mutuwa sau guda ɗaya ne, bayan haka kuma sai shiriya. Bari Ubangiji Allah ya sa duk sa'ilin da za mu haɗu ko da mutuwarmu, to, ko kuma fyaucewa ne, ya zamanto mun riga mun shirya, domin ko da mun fuskanci shari'a ya zamanto babu wani aibu da za a same mu da ita a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda suka ba da ransu ga Yesu kuma suka bari ya zauna a cikin zuciyarsu, wato a matsayin Ruhu Mai Tsarki, za su zama sabbin halitta. Littafi Mai Tsarki kuma ya nuna mana cewa tsoffin al'amura za su shuɗe, duk abubuwa za su zama sabbi, kuma ba za su ƙara yin kokuwa da zunubi ba. Idan muka dubi Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17, Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17 ya ce, saboda haka duk wanda yake na Almasihu ne sabuwar halitta ne, tsohon al'amura duk ya shuɗe, gashi kuma komi ya zama sabo. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu, amin. Kaunatattun Ubangiji masoyi, ku shirya ku yi zaman adalci ta wurin bangaskiya cikin Yesu Kiristi ɗan Allah rayayye. Bari Ubangiji Allah ya ba da alheri na yin haka da za mu yi rayuwa cikin bangaskiya ga Yesu Kiristi, mu yi tsarkakkiyar rayuwa a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a wanda take cewa, Uba, ina roƙonka ka kara mani imani a cikin amincinka. Ya Uba, ina roƙonka ka kara imani na, wato bari imani na ta ƙaru cikin amincinka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Uba, ina roƙonka ka kara imani na cikin amincinka a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ayuba Sura 30 har zuwa 32. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ayuba Sura 30 har zuwa 32. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, wato ranar farko cikin makon aiki, ranar Litinin kenan. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.
We shall not die, but live and declare the works of the Lord. Amen. We shall not die, but we shall live.